Ina tunanin yana da matuƙar mahimmanci a kowane lokaci mu riƙa tunatar da kawunanmu akan irin abubuwan da Turawan mulkin mallaka suka yi mana a zamanin mulkin mallaka na da da kuma wanda suke yi yanzu. Abu ne wanda yana da matuƙar mahimmanci a ce a kowane lokaci muna magana a kai. Na lura da cewa yanzu idan ya kasance ana magana akan waɗannan abubuwa, hakan zai sa mutane da yawa ne su farka daga barcin da suke yi. Hakan zai iya tayar ma wasu zakin da ke cikin jikinsu. Abin takaici shine yanzu ba kowane ɗan Afirka ba ne yake da labarin mulkin mallaka. Na tabbata da cewa daga cikin mutanen Afirka wani bai ma san da cewa an yi wani zamani ba wai na mulkin mallaka inda Turawa suka yi mana mulkin mallaka. Wani duk bai san da wannan ba. Alhali ya kamata a ce mun san da wannan. Afirka ƙasar mu ce, babu wanda zai gyara mana ƙasa in ba kanmu ba. Sannan wata hanya mai sauƙi ta yadda ake gyara ƙasa shine ta hanyar sanin tarihinta, ta hanyar sanin irin abubuwan da suka faru a da. To ta nan ne sai mutum ya yi shiri akan abin da zai zo nan gaba. Yau zan baku wani tarihi wanda yana ɓoye sosai. Tarihi ne wanda ya kamata a ce da yawa daga cikinmu mun san shi. Sabida haka ku yaɗa wannan bidiyo domin mutane da yawa su amfana, sannan ku danna subscribe akan wannan tasha tawa, ku danna j'aime akan wannan bidiyo kuma. Tarihi ne na wata baiwa lokacin da aka ɗauki bayu daga nan Afirka aka kai su can ƙasar America. To sai kasance suna neman wata amsa, ko in ce suna neman wani magani akan wata rashin lafiya da ke damun mata, wata cuta kenan. Sai yanzu ya kasance aka ɗau wata baiwa daga cikin waɗannan bayu na matan Afirka, aka yi mata wajen operation guda 30 ba tare da anesthesia ba. Kun san dai abin da operation yake nufi, za a yanke wani sashi daga cikin jikin mutum a yi aiki sannan a ɗora shi. Anesthesia kuma wata allura ce da ake ma mutum wadda ko da ana yi masa aiki ne a wurin ba zai ji ciwo ba, ko da ma an taɓa shi a wurin mutum bai ma san da cewa an taɓa shi ba. To ita ta karɓi wajen operation guda 30 ba tare da an yi mata wata allura ba wadda take sa mutum ba zai ji ciwo ba idan ana masa aiki. Bugu da ƙari, kun san wurin da aka yi mata wannan operation a al'aurarta ne, kuma ko ba a yi mata wata allura ba ta anesthesia. Har suka yi wannan test suka gama suka samu amsar su, sai yanzu aka yaɗa mafita, aka yaɗa magani, ai cewa ga doktan da ya yi bincike kuma ko ya samu amsa daga matsalar da ke damun mutane. Sai kasance ana karrama shi, ya samu suna ta hanyar wannan, ta hanyar cewa ya samo amsa ga wata rashin lafiya wadda take damun mata a can ƙasar Amerika. Yanzu kun ga sun yi amfani ne da baiwa ta Afirka, suka samu amsa da ita, suka yi duk wani gwaji da za su yi har wajen operation guda 30, sannan suka samu amsa. Sai yanzu suna murna cewa sun samu magani akan wata matsala. Kun ga ba su yi gwajin ba akan kawunansu. Kenan mu sun maida mu ne dabbobi waɗanda za su iya ɗauka su yi gwaje-gwaje da su, sannan a gama. Idan an samu mafita sai a yaɗa. Idan a cikin wannan gwajin muka rasa rayukanmu, shi kenan kuma sai a wuce wurin, sai a ɗau wani mutum kuma ɗan Afirka na gaba a sake yin gwaji da shi har a samu amsa. Me yasa ba za su yi wannan gwaji ba a tare da su can? Saboda sun san da cewa abu ne wanda yana da haɗari, abu ne wanda babu tabbas a ciki. Kenan kun ga wannan kaɗan daga cikin irin rainin da Turawan mulkin mallaka suka yi mana kenan. Kaɗan ne daga ciki, abubuwan suna da yawa. Zai kasance ne a kowane lokaci muna riƙa taɓo wannan maudu'i sabida na lura yana da matuƙar muhimmanci sosai. Kada ku manta ku yaɗa wannan bidiyo, sannan ku danna j'aime, sannan ku yi abone akan wannan tasha tawa. Sai wani lokaci.